Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Sarki Darmani ya rugo da gudu zuwa kansu Yarima Lubainu da Sarauniya Kisatar Sawara suka ruguntsime da zababben yaƙi. Ya zama na cewa ana kai mun sara da suka cikin baƙin zafin nama da jarumtaka ta ba al'ajabi. Duk da tsananin jarumtaka irin ta Lubainu da Sarauniya Kisatar Sawara, sai ga sun raina kansu, domin ba sa iya mai da martani, sai dai ƙoƙarin kare kansu daga mugayen hararen da yake kai musu. Al'amarin da ya matuƙar firgita Sarauniya Kisatar Sawara kenan, kuma ya bata mamaki matuƙa, domin a da can ta san cewa ƙarfin dantsanta da iya yaƙinta ya zo ɗaya sak da na Sarki Darmanu, amma sai gashi yanzu labari ya sha bamba. Ko da Sarki Darmanu ya ga ya fi su zafin nama da jarumtaka, sai ya ƙara zage damtse a kansu, ya ci gaba da ƙuntata su yana mai sauya salon faɗa, wato ya haɗa da kai musu naushi da hannu da ƙafa. Faruwa hakan ke da wuya, sai ya fara samun lagonsu. Nan da nan ya haɗa musu jini da majina. Idan ya naushe su a ciki, sai cikinsu ya ƙulle, sun yi ihu sun kibe ƙasa. Idan kuma a fuska ya naushe su, sai ka ga har sama suke yi suna faɗuwa ƙasa a galabaice. Maimakon ya sa takobinsa ya musu kisan gilla, sai ya rinka yankar su a sassan jikinsu, jini na tsartuwa da feshi. Tuni suna ihu da kururuwa sakamakon tsananin zafi da zogin da suke ji, har sai da suka samu dama suka samu sama da raunuka biyar a jikinsu gaba ɗaya. A sannan ne suka zube ƙasa wanwar suna numfashi sama-sama kamar za su mutu, suka kasa koda miƙewa tsaye. Koda Sarki Darmani ya ga ya samu wannan gagarumar nasara, sai ya tsaya cak a kansu yana mai ƙirƙira dariyar mugunta da farin ciki. Daga can kuma sai ya nufi kan Sarauniya Kisatar Sawara da nufin ya lalube jikinta ya ɗauke wannan allon sihiri nata. Kwatsam ba zato ba tsammani, sai ya ji Yarima Lubaini ya gabza masa mahaukacin naushi a fuska. Saboda ƙarfin nauyin, sai da ya yi tsalle sama da baya je gwari da wata bishiya ya faɗo ƙasa matuƙar galabaice, a lokacin da hancinsa da bakinsa ke yoyon jini. Kafin Sarki Darmani ya yunƙura ya miƙe tsaye, tuni Lubaini ya dako tsalle a sama ya doki cikinsa da gwiwar ƙafarsa ta dama. Take wani gudan jini ya fitar burgu daga cikin bakin Darmanu, kawai sai ya koma ƙasa ya baje sumamme. Da ƙyar da jan ciki Yarima Lubaini ya ƙarasa inda Sarauniya Kisatar Sawara ke kwance, ya rinka yagar rigar jikinsa yana ɗaure sassan jikinta inda ta samu raunuka don tsaida zubar jini. In ba don ya yi hakan ba cikin gaggawa, da tabbas za ta iya rasa rayuwarta. Bayan ya gama ceton rayuwarsa, sai ya fara ƙoƙarin ɗauɗaure nasa raunukan, sannan ya sake jan jiki ya koma inda Sarki Darmanu ke kwance, ya cire dukkan gurayen tsafin da ke jikinsa ya maida su nasa jikin, kuma ya ɗauke takobin Sarki Darmanu ya koma can inda Kisatu Sawara ke kwance, ya taimaka mata ta miƙe zaune, ya jingina bayanta bayan wata bishiya. Faruwar kan ke da wuya, sai Sarki Darmanu ya farfaɗo daga dogon suman da yi. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga babu takobinsa a kusa da yi, kuma ya shafa jikinsa ya ji babu duk babu gurayen da layunsa na tsafi, sai ya taƙarƙare kwarara uban ihu na baƙin ciki da takaici. Amma sai Yarima Lubaini ya tare nan bayansa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai wannan sarki, ka yi sani cewa a halin yanzu duk tasirin tsafinka yana hannuna, tunda na mallaki takwabinka da dukkan gurayenka na tsafi. Abin da nake so da kai shine ka ba mu haɗin kai yanzu mu tafi zuwa fadarka, ka kira likitocinka su yi mana magani a raunukan da ke jikinmu, sannan kuma ka ba mu haɗin kai bisa abin da muka zo nema. Idan ka ƙi bin umarni na ko ka nemi ka shammace mu, ka yi mana wani tugu, zan fille maka kai da takwabinka, sannan mu shiga cikin fadar taka mu bincike ko ina da ina har mu gani inda ka ɓoye allon sirrin naka, mu ɗauke shi mu ƙara gaba." Lokacin da Yarima ya zo na zancen, sai ƙwallar baƙin ciki ta ciko a idanun Sarki Darmanu. Bisa dole ba don son ransa ba, ya miƙe tsaye ya wuce gaba. Shi kuma Yarima Lubainu sai ya goya Sarauniya Kisatu Sawara a bayansa, saboda ba za ta iya takawa ba da ƙafafunta. Suka bi bayan Sarki Darmanu don shiga cikin birnin Kimrasa. Maimakon Sarki Darmanu ya bi hanyar ƙwarai ta zuwa gidan sarautar tasa, sai ya bi wannan ɓoyayyar hanya, saboda kada asirinsa ya toni jama'ar gari su gane cewa yau fa an ci shi da yaƙi. Yar gajeriyar tafiya suka yi, sai ga su sun ɓullo a wata ƙofa da ke can bayan gidan sarautar. In banda Sarki Darmanu, babu wani mahaluki wanda yake bi da cikin wannan ƙofa. Shi ma yana amfani da ƙofar ne kawai idan zai gabatar da al'amuransa na sirri. Tun daga nesa Sarki Darmanu ya yi kamar Kamar dawowa ya cikin nasarar samun abokan gabarsa, domin yana tafiya ne cikin tunƙaho da izza kamar yadda ya saba a duk sa'ad da ya dawo daga rangadi. Nan dai ya wuce kai tsaye ta cikin wannan ƙofa ta gaban dakarun da ke gadi. Duk da cewa dakarun sun fahimci abin da ke faruwa, sai da suka yi mamakin abu ɗaya. Ba wani abu suka yi mamaki ba face ganin takwabin Sarki Darmana a hannun bakon da zo da shi. Ita dai wannan takobi ta Sarki Darmana ta kasance sirtacciya, kuma ita ce sirrin dukkan ƙarfinsa na damtse da na sihiri. Ma'ana, ƙarfin damtsensa na zahiri bai kai wanda takwabin ke ƙara masa ba. A duniya babu abin da Sarki Darmani ke so sama da wannan takwabi, kuma babu abin da ya dogara da shi sai ita. Ganin raunuka a jikin Yarima Lubainu da Sarauniya Isa Sawara ne ya sa hankalin masu gadin ya kwanta, suka ratsa suka ba su hanya suka wuce. Ko da suka fara tafiya a cikin wannan gidan sarautar, sai Sarauniya Isa ta Sawara ta tsaida Lubainu ta ce, "Ya kai Lubainu, ka sani cewa kowa a gidan sarki ne. Baka tunanin cewa wannan mutumin ba zai iya yaudarar mu yanzu a cikin gidan nan nasa ya cutar da mu ba?" Wani jin wannan batu sai Lubainu ya murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya ki a Isa ta Sawara, ai mun gama da shi, tun da ke ma kin tabbatar da cewar wannan takobi ita ce tasirinsa, ai babu abin da zai iya yi mana." Sarauniya Kisar Sawara ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Haka ne, amma ka riƙe takobin hannu biyu, komai rintsi kada ka bari ta subuce maka." Ko daga nan abin da ya faru gare shi, sai Sarauniya Kisar Sawara ta sake da su Sarauniya Kisar Sawara suka ga gidan sarautar, Sarki Darmani ya sa likitocinsa suka yi musu magani. Bayan sun yi musu magani, sannan ya sa aka kai su wani masauki mai kyau. Daga bisani da yammaci ya je wajen su ya zauna tare da su, ya nemi sulhu, sannan suka sa kan cewar ba zai ba su wannan allon sihiri ba, sai dai shi ma ya ci gaba da bin su har su haɗa allon sihirin, sannan Yarima Lubai ne biya buƙatarsa, sannan daga bisani su san yadda za su yi. Yanzu dai matsalar su ta gaba shine yadda za su yi su tunkari gidan Boka Darbusa, wanda shine mutum na uku wanda ke riƙe da allon sihirin. Sannan ya ci gaba da bayani ya ce da su, "Yanzu na tanadi dawakai guda biyu da na tanadar muku, sai ku hau mu ƙara gaba ba tare da wata gardamar komai ba." Kuwa Lubayan da Sarauniya Kisar Sawara suka hau waɗannan dawakai suka bi bayan Sarki Darmanu suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Nan dai suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ba su sauciya, suka shafe sa'a 12 ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba. Duk wata muguwar dabba idan ta hango su daga nesa sak sai ka ga ta ratse ta sauya hanya. Haka ma mugayen aljanu 'yan fashi kuwa, da zarar sun hango Sarki Darmanu tare da su Lubainu, sai ka ga sun yi ta kansa, saboda sun san cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A daidai wannan lokaci ne magariba ta riske su, kuma a sannan ne suka shigo farkon dajin da waɗannan tsuntsaye na Sarki Darmanu suke. Da su cikin dajin, sai Sarki Darmanu ya ɗaga kan sama yana mai karanta waɗansu lalasimai na tsafi. Faruwa kan ke da wuya sai da bayan da Sarauniya Kisar Sawara suka ji wata irin iska mai ƙarfi daga sama ta fara kaɗawa. Kwatsam sai ga wasu jibga-jibgan tsuntsaye guda uku sun bayyana suna masu sauko a ƙasa. Da su uku a gaban Sarki Darmanu suka sauka suna masu dukar da kawunansu alamar cewa sun kahi gaisuwa. Nan take Sarki Darmanu ya shafa kawunan waɗannan tsuntsaye, ya yi magana da su a cikin yaren tsafi. Faruwa kan ke da wuya sai tsuntsayen suka buɗe fuka-fukan suka sake tashi sama suka luluka a cikin gajimare har suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. A sannan ne Sarki Darmanu ya dubi Yarima Lubainu da Sarauniya Isa ta Sawara ya ce, "A nan za mu yada zango mu ɗan huta, nan da cikar kwana kamar sa'a 3 waɗannan tsuntsaye za su dawo su ɗauke mu ci gaba da tafiya." Nan take suka kafa tanti suka fidda abincinsu na guziri suka kama ce suna hira. Kafin Yarima Lubainu ya yi wani abu da hannunsa, tuni Sarauniya Isa da Sawara ta miƙo masa. Ya zama na cewa tana kyautata masa, ba ta son ta ga wani abu na wahala da kansa face ta taimaka masa. Bayan sun gama cin abincin ne a Isa ta Sawara ta miƙe tsaye ta dube su ta ce tana son ta zagaya bayan wata ƙatuwar bishiya da ke can gaban su ta yi bawali. Tana gama faɗa hakan sai ta juya ta nufi inda wannan bishiyar take. Tana isa kuwa ta zagaya bayan bishiyar ta ɓace musu da gani. A wannan lokaci ne Sarki Zamani ya dubi Lubaina cikin murmushi ya ce, "Na fuskanci cewar a ƙisar ta Sawara ta kamu da matuƙar son ka." Wajen haka sai mamaki ya kama Lubaina ya dube shi ya ce, "Wace irin magana kake haka? Ai wannan bayani naka daidai yake da tatsuniya a cikin kunne na, domin babu yadda za a yi Sarauniya Kisar Sawara ta so ni saboda ƙwararan dalilai guda uku. Dalili na farko shine a rayuwarta ba ta taɓa yin soyayya ba, don babu wani ɗa namiji da ya taɓa burge ta. Dalili na biyu shine ta san cewa ni ba cikakken namiji ba ne, kaga kuwa ba za ta so ta auri wanda baya haihuwa ba, ta zo ta rasa magaji. Dalili na uku shine ta fi ni kyau, ta fi ni mulki, kuma ka san su mata sun fi son su auri wanda ya fi su komai.
Ko da Yarima ya zo nan a zancensa, sai Sarki Darmani ya bushe da dariya. Sannan ya dubi Lubaina cikin nutsuwa ya ce, "Lubaina, kai saurayi ne matashi wanda har yanzu yake ɗaukar darasi a cikin karatun duniya. Saɓanin magidancin mutum kamata wanda yake da matan aure 24. Babu irin soyayyar da ban yi ba a rayuwata. Dukkanin alamomin so da ƙauna na sun bayyana akan fuskar Sarauniya Kisatul Sawara a gare ka, da kuma alamomin ƙauna a zahiri." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.